Ka baka cancanci wannan mutuntawar ba. Shi ko mutum mara mutunci zai kaskantar da kai komai kima ka, komai darajarka, komai kima, komai darajarka. Shi sa duk mutum mai hankali to yana rayuwa ne da mutanen da suke mutunta shi. Duk wanda ba zai mutunta ka ba, ka haƙura da shi, domin nadan yana rayuwa ne akan imani da kuma mutunci. To sai wani ya zo baya ganin mutuncinka, to me amfanin alaka da shi? Muna gane ha? Wani lokaci muka zo muna wani sulhun aure, kawai mijin yana magana, matar sai ce ƙarya kake. Na ce a? Na ce ke a gabana ke ƙarya tashi? Na ce to duk abin da ya kin ga wannan abin da kika yi a gabana ya nuna cewa ke ce baki da tarbiyya, domin da kina da tarbiyya da kin mutunta shi. To amma me yake ja wannan? Matasa da yawa in sun zo za su yi aure, abin da ake buƙata mutum ya duba a aure don ya tsira da mutuncinsa baya yi. Mutane ba sa yi. Wannan ya zo ya ce yana son irin masu kuɗi. Waye dan kaga ya aure gidan mai kuɗi yayi kuɗi, kuma yarinya ta ga da gidansu kake samun kuɗi, ai za ta rena ka. Babban abin da yasa namiji yake tsira da mutuncinsa a gurin mace abu biyu ne. Na farko, Allah ya fifita shi a kanta. Na biyu kuma, kuɗinsa da yake ɗauka yana kashe mata. Haka Allah ya faɗa: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض, sai ce me? Wa bima anfaqu min amwalihim. Dama Allah ya fifita mace, namiji akan mace, walaysa dhakaru kal untha. To sannan abu na biyu shine kuɗin da kake kashewa mace iya daga cikin abin da yasa ka zama kai ne babba akan ta, mai tsayuwa da ita. To ka je ka nemo gidan masu kuɗi, ana bata da gidansu, kaga za ta rena ka. Wani kuma sai zo ya ce sai mai kyau, mai kyau yake so. Wata rana muna islamiyya muna karantar da mata, wani ya zo yana neman macen da zai aura. Wallahi da ya siffanta ni dai tunda nake a duniya ban taɓa ganin wannan mata a duniya ba. Fara, doguwa, mai gashi, ita ba siririya ta bai ba mai kiba ba, mahaddaciya alqur'ani, ta yi medicine, kawai ringa mun wani lissafi. Kuma shi gashi shi ba dogo ba, shi ba fari ba, kuma da babur ya zo, amma yana faɗin wancan requirement. Kaga wannan bai nemi a nemo, in ya samo irin wannan ko ba za ta mutunta shi ba. Haka in za ka yi aure, bari in baka shawara. Idan za ka auri mace, na farko ka yi kyakkyawan niyya cewa wannan auren zan yi shi ne don na kare kaina daga zina, don na zama bawa mai tsarki a wajen Allah. Irin wannan auren iya daga cikin abin da hadisin Abu Dawud da Tirmidhi manzo Allah sallama ya tabbatar da cewa mutane uku Allah zai taimake su. Na farko shine almujahidu fi sabilillah. Na biyu almukatab, bawan da aka dora wa fansa, Allah ya alƙawarin zai taimake shi. Na uku annakihu alladhi yuridu al-afaf, wanda ya aure da niyya da nufin cewa ya kame kar ya zama mazinaci. Abu na biyu, dole yarinya ta zama tana da tarbiyya, kuma tarbiyya ta addini. Dole ne wannan. Nace tarbiyya ta addini tana kwatantawa kuma tana da daidai gwargwado na ilimi, ba sai ta zama malama ba. Aƙalla a ce za ta iya karanta Qur'ani, saboda babu abin da yake sa gida yi albarka irin a ce gidan nan ana karanta Alƙur'ani. Saboda shi Qur'ani duk wanda ya alaka da shi sai ya albarka. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati wa liyatadhakkara ulul albab. Da haka da wannan duk wanda ya alaka da Alƙur'ani to zai albarka. Ka auro mace mai albarka, kuma wannan za ta ringa tsare ma yaranka, ta kula ma da haddasu da ake ba su a makaranta, dan mun ga wannan aikaci. Lalla kai baka da lokaci. Bayan ka same ta mai addini da tarbiyyar addini, sannan kuma sai ka kalle ta suwaye iyayenta, ba wai masu kuɗi ba, suwaye iyayenta, suwaye ƴan uwanta, sannan kai ya ta ɗauke ka. To idan kai aure akan wannan, za ga an zauna lafiya.
Amma ba ta da tarbiyyar addini, ba ruwanta da addini, iyayenta ba ruwansu da tarbiyyar addini, kai ɗin ba ta ɗauke ka da ƙima da daraja ba, to ta za a aure zauna lafiya? Ba zai zauna lafiya ba. In kana neman abin da za a ƙara shine ka ƙara da addu'a, kai ta addu'ar Allah ya baka ta ƙware. To amma sau da yawa kaucewa hanya miki, sai mu je mu zubar da mutuncinmu. Kaucewa hanya miki. Ba kowace yarinya ba ce kawai za ka je ka aure ta. Wannan shi sa aka baka damar irin ku ringa magana, kuna ɗan tattaunawa, da haka za ka gano wace ce ita. In ka gano ba kalar da za ka aura ba ce, sai ka sallami kanka. Eh mana, saboda in kaske ka auri irin waɗannan, to ina tabbatar ma in kana da wata matar za su zo gidanka su fitine ta. In baka da wata matar kuma za ka zauna babu kwanciyar hankali. Wanda kuma kaga idan za ka yi aure, wajibi ne ka duba haƙƙin iyayenka da matanka na gida. Ba kawai ake aure ba. Shin wannan za ta mutunta min iyayena? Kana ganin ta da wani element ba za ta girmama iyayenka ba, sallame ta. Ya haƙuri, kakka aure ta, nemi wata. Dan baka da mutanen da suka kyautata ma irin iyayenka. Sannan za ta mutunta ma matarka ta gida? Domin la'alla ita ba za ta yadda ta aure ka a yanayin da uwar gidanka ta aure ka ba. Kila uwar gidanka a gidan haya ka sata, da ƙyar kuke ci, da ƙyar kuke sha, wani sa'in an zo ta hidimar sai dai ka bata haƙuri saboda ba yadda za ka yi. Amma yanzu ka zama ready made, ga kayi karatu, ga gida, ga mota, ga 'yan canji, ga abinci, sannan ta zo ta ce za ta aure ka. Kaga wannan, idan misali medicine ka karanta ka zama doctor misali, ita wacce mai yiwuwa da ita kuka yi karatun ka zama doctor din, to kaga idan sunanka Ibrahim Muhammad, ita wancan Ibrahim Muhammad ta aura, ita kuma wannan ta bayan ta tashi Doctor Wane ta aura. To kaga wannan in dai mutum ko yana da abin nan, inna husnal ahdi min al iman, riko da kyakkyawan alƙawari da cika alƙawarin shi ma imani ne. To shi sa in kana so ka zauna mutuncinka, ba inda kake buƙatar mutunci irin cikin iyalanka, a ce iyalanka suna girmama ka. To haka ɗan adam yake rayuwa, yana da imani ana mutunta shi, musamman a wannan zamanin. Me na tashin hankali a cikin aure wannan zamanin da kai ka san kana aurowa ka ƙara, idan da kana kashe 20,000 ka auro wata, to ka ƙara ka koma 30,000. In 30 kake kashewa ka koma 50. Don mene yin wani aure? Balle har ka je ka auro wacce ba za ta kimanta ka ba, za ta mutunta ka ba, za ta daraja ka ba. To lalle mu kiyaye wannan. Shi yasa zaga mutane a ce an fiye saki a ƙasar Hausa da yawa, mu muke ja kanmu. Abu na ƙarshe, za ga mutum ya zo yana neman yarinya. A lokacin da yake neman yarinya fa ta nuna mai waɗansu halayya daban-daban, waɗanda wannan halayya abin da suke nuna shine za a samu rashin zaman lafiya. Amma saboda mai yiwuwa tana da kyau ko ta dace da irin tsarin da yake so, sai ya nace sai ya aura. Shi kuma kyau baya zamar da aure, soyayya ba ta zamar da aure. Abin da ke zaunar da aure shine mutunci da mutuntawa, shine mutunci da mutuntawa. In akwai mutunci da mutuntawa, aure zai zauna lafiya. In ba mutunci da mutuntawa, dukkanta sai kaga tafi kowace yarinya muni a duniya. Sannan kuma ayi addu'a, ka duba kai addu'a. Shi sa manzal sallama ya ba mata namiji dama, ya ce alayka bi dhati dini taribat yadaka. Ka auri ma'abociya addini, in ba haka ba hannunka zai tafi baya, zaka samu matsala. Namiji kuma, mata kuma aka ce idza atakum man tarduna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Namiji kuma za a duba addini, za a duba kyawawan ɗabi'unsa, sai ga an samu nasara. To shine al-Imam Ibn Kasir ya ce abin da ake nufi da wannan ayar, qalu lam nakun, ayoyin nan, qalu lam nakun minal musallin wa lam nakun nut'imul miskin, abin da ake nufi shine ma abadna rabbana wala ahsanna ila khalqihi min jinsina. Su ba su bautata wa Allah ba, sannan ba su kyautata wa al'ummarsa, ma'ana halittar Allah. To wannan iya daga cikin abin da ya kai su wutar jahannama, Allah ya tsare mu.
Wa kunna nakhudu ma'al kha'idin. Sannan mun kasance muna kutsawa tare da masu kutsawa. Me ake nufi da wannan? Shine kunna natahaddathu bil batil ba ahli al ghawayati wad dalala. Mun kasance muna zama tare da mutanen da suke mabarnata, kafirai, muna tattauna maganganun da muka san ƙarya ne tare da mutanen da muka san cewa batattu ne, kuma Allah madaukakin sarki ya hana wannan. Wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghayri. In kaga mutane suna kutsawa a cikin ayoyin mu, ka kauda kai da gare su har sai sun koma wani zancen wanda ba wannan ba. Ma'ana na daga cikin laifukan su shine tarayya da mutanen da suke da laifi. Tarayya da mutanen da suke da laifi, wannan iya daga cikin laifukansu. Ba a san tarayya da mutanen da suke da laifi. Shi yasa zaga a ranar alkiyama duk wanda ya zauna da abokin da zai sa shi ya barna ko suke barna tare, sai yayi nadamar alaka da shi. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila, laqad adallani an adh-dhikri ba'da iz ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khazula. Zai ciji dan yatsa ya ce kai suna dama ban riƙi wani a matsayin aboki ba, dama ban riƙi wani aboki ba. Ya ce kai suna, muna gane ha? Ya ce dama na riƙi hanyar manzon sallallahu alaihi wasallama, dama ban riƙi wani aboki ba, saboda laqad adallani an dhikri ba'da iz ja'ani, ya batar da ni daga shiriya bayan ta zo mu. Allah ya ce dama haka dan adam yawa shedan yake tabar da dan adam. Amma wanda mutanen da ka zauna da su kuka rayu akan bin Allah, Allah ya ce al-akhillau yawma idin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Duka abokan juna, duk wanda ka kai alaka da shi, to wannan sai kun yi wato makiyan juna ne, sai wanda suka rayu akan bin Allah. Shi sa ta rana ta Hasan al-Basri wani ya ce wa zan ba yata? Yace ka ba mai tsoron Allah. Yace in mai tsoron Allah ka ba, zai kula da haƙƙinta in yana santa, ya kyautata mata. In baya santa kuma ba zai cutar da ita ba, saboda tsoron Allah. Allah bai yadda a cutar da ɗan adam ba. To haka duk wanda za ku zauna da shi, sun kasance suna kutsawa tare da masu kutsawa a cikin al'amarin ƙarya, a cikin al'amarin saba ma Allah. Wannan shine laifin su na uku. Me wannan yake nuna ma shine duk mutanen da zaka ringa zama da su, mutanen da zaka ringa mu'amala da su, yazo mutane ne masu jin tsoron Allah. Shi yasa ba ga hatta abincin gidanka ba ka ce kar ka yadda wani ya ci abincin gidanka sai mai tsoron Allah. Dan kada kuma da tsoron Allah ka kosar da shi zai je fajirci ya barna. To sun kasance suna kutsawa tare da masu kutsawa. Sannan suka ce wa kunna nukadhibu bi yawmiddin. Sannan mun kasance muna ƙaryatawa game da ranar sakamako, ranar alkiyama. Shi wa ƙaryata ranar alkiyama kaɗai kafirci. Su kuma sun kasance suna ƙaryata ranar hisabi da sakamako. Hatta atana al-yaqin, har sai da al-yaqinu ya zo mana. Me al-yaqinu? Shine mutuwa. Lala mun gane? Wannan su ne laifukan su. Amfanin irin wannan shine kaga duk laifukan da suke kai kuma ka kauce musu. Kaga dai na farko, lam naku minal musallin, to kai sai ka zama mai tsaye da sallah. Wa lam naku nut'imul miskin, ba sa ciyar da miskinai kuma suna da halin da za su ciyar da su, kai kuma sai ka ringa kwatantawa. Wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, mun kasance muna kutsawa tare da masu kutsa cikin me? Cikin shirka, cikin bid'a, cikin saba ma Allah. Muna gane kuma Allah ya hana wannan. Abu na gaba, kunna nukadhibu bi yawmiddin, mun kasance muna ƙaryata ranar sakamako, ranar hisabi. Hatta atana al-yaqin, har sai da mutuwa ta zo mana. Wanda ya karanta ƙaryata ranar alkiyama kadai, muna gane ha? Kafirci.